Neman sabon abu. Zainab yarinya ce mai yawan tambaye-tambaye tun tana ƙarama, har sai da ta kai wasu daga cikin kakanninta ma suna kiranta da Tambai. Iyayenta sun kasance manoma ne a wani ƙauye da ake kira Birnin Gwari. Yawancin yara a ƙauyen sukan yanke shawara su tafi birni don neman aiki ko kuma su ci gaba da aiki a gona. Amma Zainab tana so ta koyi yadda ake yin abubuwa daban-daban. "Ina so in koyi yadda ake amfani da na'urorin zamani," takan gaya wa kowa idan ana hira. Wata rana, wata ƙungiya daga birni ta kawo wa ƙauyen wani injin sarrafa hatsi domin sauƙaƙa musu wahalar da suke sha wajen amfani da dabaru tun na gargajiya. Zainab bata taɓa gani irinsa ba. Maimakon ta tsorata ko ta ƙyamace shi, sai ta yanke shawarar nazartarsa. Ta yanke cewa a kullum dole ne ta ware wani lokaci don koyon yadda kowane ɓangare na injin yake aiki. Ta fara zuwa wajen masanan da suka kawo injin, tana yi musu tambayoyi na hankali. "Me yasa wannan ƙarfen yake motsawa?" Ta tambayi wani injiniya ciki da ƙarshashi, sannan takan tsaya tsayi ta sake yin tunani kafin ta sake yin wata tambaya. Kwazonta da jajircewarta sun burge kowa, sai gashi ba da daɗewa ba, ita ce kaɗai a faɗin ƙauyen ta iya gyara injin idan ya lalace ko wani abu ya shige musu duhu. Lokacin da rigima ta tashi tsakanin samari kan ko wane ne zai sarrafa injin, Zainab ta zo ta haɗa su baki ɗaya, ta ce, "Idan muka haɗa kai, za mu iya ciyar da daukacin ƙauyenmu gaba ba tare da faɗa ba." Kalamanta na hankali da nutsuwa suka kwantar da hankula. Godiya ga son koyon sabon abu, gashi ya sanya Zainab ta zama mai matuƙar muhimmanci a Birnin Gwari. Ta koya wa sauran matan ma yadda ake amfani da injin da kuma gyara duk sashin da ya samu wata tangarɗa. Kuma ƙauyen ya fara samun wadata fiye da kowane lokaci. Zainab ta nuna wa kowa cewa kwazo da son sani su ne makullan nasara, ba wai nuna shakku da tsoron sabbin abubuwa ba. Darasi: son koyon sabon abu da kwazo su ne manyan dukiya. Idan ka sadaukar da kanka wajen samun sani a kowane rana, ba wai kawai kanka kake taimakawa ba, har ma da al'ummarka gaba ɗaya. Sani shine tushen zaman lafiya da wadata.